Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma. Tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma. Tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna masu miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wani ainihin wato darussa na masu albarka na wasiya da muke yi ma junanmu akan ainihin wannan wata da muke fuskanta na Ramadan, wato kai muke jira. Idan ba a manta ba yan uwa, a cikin wato darasi na baya da muka wuce mun tsaya akan wasiya na tara ne, muna wasiya akan itikafi da ainihin abubuwan da ya danganci bayanai da ainihin wato falala da kuma ainihin wato hukunce-hukuncen itikafi. Mun tsaya akan ainihin wato abubuwan da suka halasta ga mai itikafi ne, shine sai kuma ainihin wato lokaci ya mana halin shi. A yanzu za mu tsaya daga inda mu tsaya ainihin da wato mustahabban itikafi ɗin nan. Malam yake cewa abin da ya zo ainihin wato ake so daga mai itikafi, ana son ainihin wato ya ainihin keɓanta kanshi da ibada ga Allah subhanahu ta'ala, yanke duk wani alaƙa da yake shi da wani bawa ko wani cikin bayan shi, cikin bayan Allah ta'ala, ko wani abu, yanke komi, kawai abin da ke gaban shi ibada ne zai yi. Mun gane wannan ko? Sai malam ya ce kuma abin da ake so ya ainihin wato keɓantar da kanshi, ya yawaita yin sallah, sallah, na filfili na filfili na filfili, da ainihin wato salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dinga yin salati. Ana son mutum ya rinka salati ga Allah da Annabi sallama. Allah ta'ala yake cewa ainihin inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da wannan aya ta sauka, sahabbai suka ce to Rasulullah, mun san yadda ake yin ainihin wato yin maka sallama, mun san da ake yin kaza, amma salati ya zami? Manzo sallama da kan karantar da su Allah salatul Ibrahimiyya, ga sun nau'ika nau'ika daban-daban. Daga cikin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da kuma ɗaya daga cikin nau'ika ɗin wa'annan an fi son inda so samu ne kai wannan salatin shine abdaliya, an ba an kai wanda ba shi ba, wa sallallahu ala nabiyil karim shi ma ya inganta, amma abdaliya kai wannan ka yawaita yi kana cikin itikafi. Wa zikir, da ainihin wato ambatan Allah subhanahu ta'ala. An gane ko? Kai ta zikiri, subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi, da makamantan wa'annan zikirori din. An gane ko? Du'a, da kuma ainihin yin addu'a. Mu bayan Allah a yanzu muna da ƙarancin yin addu'a, muna da ƙarancin yin addu'a. Shi kuma Allah ta ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum rashidun. To mu muna da ƙarancin addu'a, musamman irin wannan lokaci da muke ciki, muna buƙatan addu'a. Mu yi ma ƙasar mu addu'a, mu yi ma ainihin garin mu addu'a, mu yi ma shugabannin mu addu'a, musamman irin wannan matsaloli. Mu amfani da wannan dama din a cikin Ramadan ko cikin itikafi, kai ma ƙasa addu'a. Abin da yake faruwa na garkuwa da mutane ne, na ainihin wato sace-sace ne, na kashe-kashe ne da ake yi a Zamfara ne, a Birnin Gwari ne, a Katsina ne, duk wa'innan mai amfani da dama mu ɗaga hannun mu roƙi Allah. An gane kuma roƙi Allah, mu yabi Allah, mu kirari ga Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ya amsa mana. Mu kirari ga Allah. Ga yana Allah ta'ala ya ba ainihin Annabi Zannun lokacin da ya tafi, ya ce ga abin da yake so ya ringa karanta, la ilaha illa anta subhanaka kuntu zalimin. Allah ce wa zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya kira, ya kira al'umman shi da da'awa, suka ki amsawa. Shikenan sai tafi abin shi fa shi ya ƙyale su. An gane ko? Zaton shi shikenan ba za su amsa, bare tafi wani garin kawai. Yana cin da ba Allah ne umarci da yana cikin tafiya hau kwale-kwale, sai jirgin ta faɗi, ainihin wato ta nutse, ya faɗa cikin ainihin kifi, ya buɗe bakin shi haɗe shi. Gashi kuma cikin duhun dare, ya zai shi ne Allah ce fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shikenan kira wa'annan kalmomi din, la ilaha illa anta, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa, babu an bauta ga Allah subhanahu wa, babu an bauta ga Allah, babu an bautawa Sai ainihin Allah subhanahu wataala, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimina, ni na kasance cikin wanda na zalunci kaina. Allah ce fastajabna lahu, nan take sai muka amsa mashi, wa najjaynahu min al-ghammi, muka tsayar da shi daga cikin wannan damuwa da kuncin da yake ciki na hadiyan ainihin wato wannan taimashi ainihin wato kifi, ga zafin ainihin kifi, ga shi duhun dare, ga kuma bala'in da ke ciki. Cikin ta ce ta ainihin yarfar da shi a gefe, fa nabadnahu bil ara'i, ta wurgar da shi a gefe. To kun ga yawan na addan Allah ta'ala ya ce fastajabna wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Wancanin haka ne idan haka musiba ya sami ainihin wani irin wani addan Allah zai kuɓutar da shi. To mu roki Allah ya mana wa'annan matsalolin mana, mu roki Allah ya yi mana. Duk da dai yawancin abubuwan da muke yi Allah ta'ala yake jarabtar mu da wa'annan abubuwa din. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ta'ala ya ce duk abin da ya sami mu na wani musiba, to abin da ya kasance muka shuka muka girba ne, muka yi da kanmu muka samu wani abin da hannunmu. Amma Allah ta'ala wa ya'fu an kathir, yana kau da kai, yana yafe wasu abubuwan ma da yawa. To mun samu wannan jarabawa din, me kan sai mu koma ma Allah ta'ala, mu koma ma Allah ta'ala, mu roke sai ya yi mana wannan musiba din. Ba kankanin musiba da bala'i, kana zaune dan uwanka yau kuma gashi an harbe shi, kana zaune dan uwanka yau gobe an sace shi, kana zaune yana zaune shi kanshi ana cinikin shi. Kaga wannan ai ba kankanin musiba ba ne. Kana zaune ana cinikin ka, a ba da kaza, a ba da kaza, a ba da kaza. To mi a roki Allah sai yayi mana. Dama ce muka samu a cikin azumi mu roki Allah. To shin ma dole dole ma sai ka buɗe net ne a cikin azumi? Ka kashe ta mana ga abin da yake mai wajibta a gare ka, ga abin da musulmin da ke faruwa a gare mu. An gane ko? Ka dukufa kana addu'a, musamman shine malaka ce a cikin itikafin nan ka yawaita addu'a. An gane ko? Ka yawaita addu'a. Fitina yau ya zo, gobe jibi ya zo ya ɗauke. A wala yarawna annahum yuftun fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ce ba sa gani ne ana jarabtar su a kowane shekara so ɗaya so biyu, ko ba za su yi tunani ba, ko ba za su koma su koma ma Allah ba, ba za su tuwo, ko ba za su tunanin me ya faru ba. To dole ne mu koma ma Allah, mu koma ma Allah mana ainihin tuba, a yawaita addu'a, a yawaita addu'a. Wa qira'atul Qur'an, kuma mutum ya yawaita karanta Alqur'ani mai girma, daman watan na Alqur'ani ne. Wa taubatu, ya yawaita tuba. An gane ko? A yawaita tuba, a ta tuban mu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. Qul ya ibadal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mu ta tuban mu Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ta'ala zai yaye mana wannan musibu da muke ciki. Wal istighfar, sannan kuma yawaita istighfari, astaghfirullah, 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 atubu ilayhi, mu yawaita istighfari. An gane ko? Shi dan adam ne, in ka dinga tambayin shi, kana tambayin sai ya fusata, da ya ganka ma ɗaura fuska. Amma shi Allah murna ke ka tambaye shi, murna akan wancan annabi ko idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu la'allahum yarshudun. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yas'alu yaghdabu. Shi Allah ta'ala yana yin fushi, yana ƙyale ka ya fusata idan ka daina addu'a, ka daina kiran shi kana roƙon shi. Shi kuma dan adam shi lokacin da kai tambayen shi a lokacin shi kuma yake ainihin wato fusata. To ainihin fakara na gaba kuma abin da ya halasta ga ainihin wato mai itikafi a gurguje shine mala ya ce wa bahul mutikafi khuruj min al masjidi lima la budda minhu. Ya halasta ainihin wato ga mai itikafi ya fita cikin masallaci daga abin da yake la dole ne, ba zai taɓa yiwa wannan abu masai da shi, wato la budda minhu, in bai wannan abun ba akwai matsala. Ka khuruji li akal wa shirbi, kaman zai fita ya ci abinci ne ko ya sha abin sha idan an sha ruwa, ko kuma idan za a ɗauki ainihin wato sahur. Idza lam yakul lahu man yahduruhuma, idan man yahduruhuma, idan bayi da wanda zai kawo mashi din. An gane ko? Wal khuruj li qada'il haja, ko kuma ya fita don biyan bukatu, zai fi tsari ko kuma zai bayan gida ne. An gane ko? Wal wudu'u min al hadis, ko kuma ainihin alolan shi ya karye, yayi ainihin iska, zai fita ya sake alola. Wal iktisal min janaba, ko kuma yana kwance a masallacin nan ainihin janaba ya zo ya kama shi, zai fita ainihin wato ya je wankan janaba a cikin masallaci din. Sannan kuma wa yubahu lahu tahaddathu ila nasi fi ma yufidu, ya halasta gare shi ainihin wato yi ainihin magana da abokanan wanda suke zaune da su a masallacin akan abin da zai fa'idantar, mai fa'ida, mai fa'ida ba mara fa'ida ba. Misali ka zo ka tambaya jama'a da Allah wannan masallacin ƙarfe nawa suke tada sallah ne, nawa ake yin mangarba ko nawa ake yin isha, ko kuma ya tsarin da yake dai mai muhimmanci, magana mai muhimmanci. Ba wai ka fara cewa to rikicin nan da aka yi na siyasa PDP ta yi ko APC, a wannan ba a buƙata mai itikafi. An gane ko? Abin da ake buƙata yi magana akan abin da yake ainihin mai fa'ida ne. Sannan kuma wasu ala an ahwalihim, zai iya tambayin su ya kuke, na lafiya, an tashi lafiya, ina gajiya, ibada Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Duk da abin da ke mai fa'ida a wanda kuma ya zama barura za a yi shi wanda la muhala. Amma duk abin da ya yi shi wanda ke koma bayan wannan, Kila yana zaune a cikin masallaci ne kawai sai ya ji ƙara, kila shi masoyin ƙwallo ne, kawai sai ya ji ƙara an buga ƙwallo, an ce an ihun nan na shewa cewa wane sun ci, wane sun ci, sai ya fita a guje masallacin. Kila daga nan masallacin zuwa inda yake ba nisa da gidan kallo, yana zuwa kalli bot ɗin, wane ne suka ci ne, ba sa ne ko ina su suka, sai ya dawo. Minti 1 ne ya dawo, a to ya rushe itikafin shi ya, domin shi ya fita ba cikin ibada ba ne wannan. An gane ko? Kuma ya ce bar in maza in sace in gani ina ne suka ci ƙwallon, yana duba waya ya kama, to wani shi ma ya fita cikin itikafi, domin ba shine makasudin itikafi ba. A cikin ta'arifin da kan itikafi akwai shine ya zauna dan ibada, amma kallon waye ci ƙwallo, waye ne siyasa, waye kaza, wannan ai baya a cikin ainihin wato ibadan ka na wannan lokacin. An gane ko? Sai mala ya ce kuma ya halasta ainihin makusantan shi su kawo mai ziyara, matan shi ko ɗan shi ko kuma ya ainihin wato yan uwan shi su kawo mashi ziyara, su yi magana na ke wanda gajeruwa, ba wani korewa ba, wani abu na wake mai tsawaita lokaci ba. A'a, wani matsala ne ya faru, ga abin da ya faru, damina ya zo, ga garin mu ya rushe, shine muka zo ina aka ije kuɗin da za a zo a gyara wannan garin ko makamancin haka. Kowa na baya da lafiya za a kai shi asibiti da makamanta. Kun ga abu ne wanda ke darura ne, ka zo ne ka isar da shi, ka sanar mai da sako. Amma ka zo ka ce mashi wannan kwantenan nan fa an samu matsala waje kaza, sai to riban nawa za mu samu a cikin tunda ba a sai ta daidai ba, buga mana, sai a kama lissafin kuɗi kuma. A ka shiga ciki ka cire ainihin ma'anan itikafin da ake nema gare ka. Wannan ainihin ziyara din malam sai kafa mana hujja da hadisin Safiyatu bint Huyayyin, matan maza sallama, ta kawo mai ziyara. Safiya take cewa qalat kana Rasul sallama mu'takifan fa ataitu laylan, ta ce wani lailata ne, ce wani lokacin sallama yana cikin itikafi sai na kawo mai ziyara, fa tahaddasu ne magana shi muka dan tattauna, thumma qumtu, sannan na miƙe, fanqalabtu, shikenan sai na juya, manzon sallama faqama ma'i, sai manzon sallama ya juya dan ya raka ni ya kai ni. Muna cikin tafiya din sai wasu mutane guda biyu suka yi mu cikin sahabbai suka ƙara sauri, fa asra'a, sai manzon sallama ce ala rasulikuma, ku tsaya, innaha Safiyatu binti Huyayyin, wannan fa Safiya ce yar Huyayyin. Suka ce qala subhanallah, suka ce subhanallah ya rasul. Ya ce a'a, ina gudun kar ku zargi mana sallama ne sai ku halaka, domin inna shaytana yajri adama majarar dami, shi dan yana yawo ne, yana circulatory ne, yana tafiya a cikin ɗan kamar a cikin jijiyan mutum, kamar yadda jini ke yawo. Mun gane ko? Kun ga wannan hadisi ingantacce ne. Na sallama ya fita don ya raka ainihin na Safiya, har wasu sun gan shi ma sun kama yin saurayi, ce ku tsaya. Kun ga za a zo a kawo maka ziyara, za ka tashi ka rarraka su, ba laifi ba ne. Wannan hadisi Imam Bukhari fitar da shi a lamba hadisi na 2035, Imam Muslim ma fitar da shi a lamba hadisi na 2175. To sannan abin da kuma ya halasta ga ainihin mai itikafi, ya halasta ya ci abinci, ya sha abin sha, kuma ya yi bacci a cikin masallaci idan bacci ya kama shi, amma ya kasance ma'a muhafazata ala nazafatil masjid, ya kasance yana kula da nazafa, ainihin tsaftan masallaci. Ba zai yiwu ka zo ka kwanta a cikin masallaci, ka tara tsummo kara, ka zo kai kaki ka tofar, ka zo kai wannan ko kai janaba, ka bar kayakin a ciki, duk abin da ke kazanta ne aka tattara su kuna kula shi, ko ku zo kwanta ga yanan malam mutane ana waɗa, a samu tare a feffesa ƙawata masallaci din. To in kula da wannan zafin masallacin duk ya halatta in abubuwan ku ci, ba zai ku ci abinci duk ku bar take away din a ƙasa ba. Ga yana a zo sallah mutane suna tattaka abinci suna a kula da zafin masallaci din, amma da halas ne wannan zafa din yana daga cikin abin da ake so mutum ya kula da shi a cikin masallaci, da kuma gyare-gyare in wani abu ya lalace masallacin ku gyara shi a wannan lokaci din. Kada ya zanci an bar masallaci din ya tafi ainihin wato babu wani kulawa, babu wani gyare-gyare, sannan kuma an lalata shi, gashi kai ne itikafi. To abu na ƙarshe akan itikafi da za mu yi shi a gurgurde shine abin da me yake bata shi wannan itikafi din, al-mutalatul itikafi, abin da ke bata itikafi. Ga wasu abubuwa gurguje guda biyar. Mala ya ce yabtul itikafi ma yali, abin da ke bata itikafi abubuwa ne kaman haka da za su zo. Al-khuruj min al-masjid li ghairi hajatin amdan, fita daga masallaci saboda wani buƙata wanda yake kuma da gangar ne wannan buƙata din, kamar abin da muka kawo a baya. Kawai ka ji ihu ne yan tauri, kawai ka fita gani wane saru wane saru, ko kuma ka ji ƙara ana kwambi ka sake ka fita ka je kalli kwambi, ko kuma ka ji ana ƙwallo ne an yi ƙaran ciwo an ci ƙwallo, ka tashi ka je gani ina ne suka ci wannan ƙwallo din. To wannan fita din ka fita da gangar ne ka fita, ba abu ne na lalura ba, to wannan fitan ya karya maka itikafi. Wa in qalla waqtul khuruj, ko da koyi karanci minti 1 ne fa kawai ka fice a cikin masallaci, kawai ka fita ne a guje ka je gani ka dawo, a to komai ƙarancin shi tunda ba lalura ba ne wannan, hajan ka ne ka fita, to itikafin naka ya ɓaci. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha Allah ƙara mata yadda. Bayanin hadisi din insha Allah sai a cikin darasi na gaba, saboda ana wannan ishara lokaci yayi. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda muka yi kuskure Allah ba mu ikon gyarawa daga ne daga shedan. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma.
Tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma. Tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.